Shi misali yana ga cikin tsari da Allah subhanahu wata'ala ringa bi wajen yin bayanin gaskiya da kusanto da abin da Allah ke so a fahimta kusa da kwakwalen mutane. Saboda da yawa wani lokacin idan mutum ko mutane, idan mutum ya iya buga misali, mewan aka yi ta bayani, aka yi ta bayani, sai ka ga ba zai gane. Ana buga misali sai iya ganewa. To haka hadisan manzon Allah cike suke da misalce misalce misalce, ta yadda wannan ya fi wani lokacin ya fi dukan zuciya. Ina fatan fahimta. Kun ga har Ankabut, gidan sauro, Allah ya buga misali da shi saboda mene? Mutane su gane asarar da ke cikin bauta wani wanda ba Allah ba. Mathal ladina takhadhu min dunillahi awliya ko kamathalil ankabuti takhadhat baitan wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut. Da za ka tsaya kana watakila kana dogon sharhi kan mutane su gane asara da ke cika, ce ai duk wanda yake ɗaukan wani wanda ba Allah ba yana roƙonsa, yana bauta masa, wannan iyaka asararre kenan. An fahimta ko? Saboda mutum bai da wani abu zai tsinana maka, shi ma bai tsina kansa ba. Watakila dogon bayani wani bai gane, amma aka ce mishi kaga gidan girgiza, eh, ka san girgiza, eh, ka san gidan shi, eh, me yake tsinana mai wajen kare shi daga ruwa, iska, in an kawo mai farmaki ko gobara ta zo, yana tsina mai komai? Ai kawai a waje ake kallon shi tsirara, ko ba haka ba? Sai ce to haka duk wanda yake bauta wanda ba Allah ba, haka yake tsirara kamar yadda an ka butun can yake. Kun fahimta? To wani sai fi gane mene wannan misali ya fito fili, sai ga to lalle ko abin ya an yi asara. To akwai misalai da Allah yake bugawa haka cikin sunnan manzon Allah. To wannan hadisin ma cike yake da irin waɗannan asalib na buga misalai din.